Akwai shu'umci na gaske na hadisi da ya tabbata, akwai shu'umci na camfi wanda babu asali a cikinsa, duka akwai su. To ana samun haka da yawa, za ka ga an yi camfi, an ce ko kuma yana fitowa hanya mai hanya hanya hanyar da ta kasu huɗu, mai ɗan kasuwa ina fitowa da safe idan ya ga wani mai baƙar riga, to kasuwancinsa wannan shekarar sai dai ya haƙura, zai lalace. In ji wa? Ka gani? Suna da yawa camfuffukan. Amma wannan hadisi ya tabbatar, ya ce in kana shu'umu, in hadda shu'umci, in ji annabi, in hadda shu'umci, kaga tunda annabi ya faɗa ka, ashe akwai wanne yake akwai shu'umcin. Yace fafid dari wal farasi wal mar'ati. A cikin annabi uku ya faɗa, in har za a samu shu'umci ana iya samu, to a cikin gida ne, ko doki ko mace, ana samu wannan. Duka wannan akwai shi tun hadisi ya ingantar ko? Amma ka zo ka ce ka fito hanya mai huɗu, ka ga wani ya gilma, to wannan gilmawa wannan sai dai ka fasa harkokin da aka fito da nan ba za su yi ba, in ji wa? Shi wannan ya gilman, kai ma ka gilma ma. A'a, ka tafi harkokinka. Amma abin da annabi ya ce, idan za a samu shu'umci ana iya samu a gida. Kuma wannan kaga ƙara'inul ahwali ta ingantar da wannan hadisin. Nan da yawa za ka ga idan mutum bai samu sa'a ba, bai nemi alheri ba, ya taki ya bi hanyoyin sunna da addu'a, kana gidanka ƙuntatacce, ka je ka samu wani babban gida ka gida ka koma, kana komawa ka wayi gari cikin matsala. Da yawa ba ana ganin haka ba? Fafid dare annabi ya ce. Ko kuma kana samu ka sai ka samu wani babban doki, kana jin za ka yi gayu ka haushi, kana samun dokin nan ka talauce. Idan yanzu ba zamanin doki ba ne, zamanin mota ne. Idan ka je ka siyo takumbo, ka siyo mota mummuna, ai kaga ka gamu da shu'umci. Kana hawa mota a ce, kana jin kayi mota ko a ce biyare ya ci ta, ko a ce maka fayafayen kuloci, ko nan ne yan abu masu ban haushi, ko na zare ɗin nan. To sai ka ga ɗan abin da ka ɗan za ka ɗan yi harkoki, ɗan kajin da za ku ɗan ci, bakanike ya karɓe. Ba shi ba ne. To kaga yanzu wannan wanda ya samu mota mara kyau ko mashin mara kyau zai ajiye kuɗi? Menene ya same shi? Talauci. Kaga shu'umci ashe yana nan a abun hawa. Wannan magana za ka gazgata ta. Kuma kana iya samun wata mata ka auro ta, shi ma za a iya samun shu'umci. Za a iya samu idan ba a bi ta hanyar da ya kamata ba, ko kuma Allah ya so ya jarrabar. Ana iya dan wannan kaga wannan da yawa ya faru. Kuma waɗannan abubuwa ƙara'inul ahwali sun tabbatar da haka. To amma baicin wannan, wani abu ya zo a ce an bar hanya Allah an kama ana tunanin wani abu daban, duk bai kamata ba. Dafa idai ai ta yi. Wannan akwai hasada, akwai makaru, duk akwai wannan. Tunda an yi tun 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 wannan ya tabbata. Kana nan kana ta ƙoƙarin ka, wani yana can yana ƙoƙarin ya taɗe ka. Duk wani ƙulle-ƙulle da zai je ya yi, ya yi imani da abin da yake yi. To kai kar ka tsaya kai imani da annabi, ka riƙe salati. Duk abin da aka faɗa kai kuma ka je ka yi. Shi can yana can yana ƙulle-ƙulle da binne-binnen sunanka da rubutu da jini da gashin mahaukaciya da ko da tsimman juji. To an haɗa tsimman juji, an samu gashin mahaukaci, ba an haɗa maka talauci ba. Yaushe za ka je kasuwa ka ga haske?
Subhanallah.
Ka gani babu mafita daga irin waɗannan shu'umancin da aka dinga yi tuntuni zuwa yanzu. Ta riƙe annabi sallallahu alaihi wasallama, sai zikirai, sai addu'o'i. Ba ka je ka kwanta ba, wanda yake jin haushinka shi ko bai kwanta ba. Kaga an samu matsala. To duka Allah ka tsare mu.